Nan kuma za mu ƙara duba wani kasuwan, wato bari mu duba Fengjing Mall. Duka dai kasuwannin nan da muka duba da na baya da wannan, shi ma na China ne. So muka zo muka saka wato address ɗin shi a address bar na searching bar na Pi browser, kun ga kasuwan ya riga ya buɗe mana. So kamar yadda kuke gani, kun ga kamar already wannan kasuwan sun fi PiChain Mall saka kayayyaki da yawa, amma duk da dai su ma ba mu san ko an riga real kaya ne suka saka da a ci gaba da kasuwancin ko kuma su ma na gwajin ba ne. So amma dai duk da haka, kun ga gashi yadda suka saka kayan su. Kun ga wannan dai gashi nan, ba mu ni da yake dai ban san, ban iya Chinanci ba, amma ko ba komai kun ga wannan a waje, kun ga kuma yana kama da in ka danna shi wajen searching da zai maka na motoci ne. Wannan kuma shi ma akwai wajeje da dama wanda in ka duba wannan wajen, shi ma kamar wajen da zai maka searching na gidaje ne. To ga kuma na agogo, ga na agogo, ga kuma na wato wayoyi da Apple iPhone da ga su nan da yawa, TV ne, komi kuke so dai gashi nan. So gaskiya kun ga yadda wa'innan suka sassaka da duk da dai haka dai yanzu kun ga kamar yanzu mu ɗauki wani abu dai za mu ɗauka, mu ɗauki kamar TV nan, wanda wannan shi TV gashi nan sun ce masa 0.7817 Pi. So ya kai kusan a yuan, a yanda suka saka shi a yuan, kusan kawai mu ce da yuan 33,000, wanda kuma muka je yuan 33,000 zai bamu at least naira miliyan 2 da wani abu ne. So naira miliyan 2 da wani abu, kun ga har yanzu wa'innan su ma dai farashin da suka saka gaskiya sun so kansu da yawa. To ga dai yadda kuke gani, daman dai wannan bidiyo ina mana ne saboda mu ga irin yanayin kasuwannin, amma dai ba ina mana recommending ɗin ku zo ku sayi kayayyakin ku a wa'innan kasuwanni ba ne. Wanda za mu yi magana a kasuwannin da za a sayi kaya, ina ganin sai ɗan gaba kaɗan za mu zo mu duba wasu kasuwanni ne ya kamata a je don a sayi kayayyaki, a irin kayan da ya kamata a saya kuma da farashin da suka saka wa kayayyakin. To wannan dai kasuwa da kuke gani, kamar yadda muke ganin shi, shi ma yana ɗaya daga cikin wanda kuma mun duba nan. Bari mu gwada duba wajen motoci. So su ma a ga yanayin wato kamfaninnikan da kamar motocin da zaka duba wani kamfani kake so. Ga Rolls Royce, ga Bentley, ga Lamborghini, ga Maserati, ga oh, da wanda ma mutum bai sani ba, ga su nan dai da yawa da yawa da yawa yadda kuke gani. Sai mutum ya duba wani irin moto ne. Kamar muna a Najeriya, kowa ya riga ya san Mercedes da Audi da BMW, Land Rover, to kamfaninnikan kenan. So sai ka duba ga kamfanin Honda, kowane kamfani kake so, sai ka danna kan wato kamfanin, sai ka shiga ka duba wasu motoci ne suke nan. So kun kamar wannan shi ga wani kamfanin Honda, kowace Honda ne ma, amma kuɗi sun saka mata har 6.6. This unbelievable, 6.6 is too high. Farashin ta yayi tsada da yawa. So kun ga kamar yanzu mutum ya za a iya siya wannan moto a 6.6? To mutum ba zai saya ba. So amma dai muna nuna mutane ne ga kasuwannin nan kuma yanayin yadda ake a saya a online, inda aka shiga ka sayi kayan ka online. So kamar yadda kuke gani, wa'innan daman ba su riga kasuwannin nan suka riga aka saka su a Pi ecosystem ba. So amma dai suna cikin wa'inda muke tunanin za a saka su. Su ma na san za su gyaggyara farashin su. Wannan kun ga sun ce da yuan 295,596. So in kuka juya wannan, gaskiya sai mun ɗau calculator. 295,000, mu ce da 96 ma approximately. In ka ce 296,000, so 296, ɗaya, biyu, uku, times 63, so kun ga miliyan 18 kenan. So kun ga miliyan 18 za ka ba da Pi guda shida, har guda shida, kafin a baka naira miliyan 18. Kun ga abin ya riga ya yi yawa wannan. To amma duk da dai haka, na riga na san suna wato a ainihin gwadawa ne. To daga baya za su gyara farashin, za su sassaka. So motocin kenan. In kun ga motoci masu tsada kuma daman su ne kamar wannan Rolls Royce, Bentley, Da Lamborghini ɗin nan su ne suke da tsada. So kun gani yanzu wannan Rolls Royce ɗin, Rolls Royce ne ko me ma, oh, sun saka mata har guda, har ina kasa faɗan sunan saboda yawan Pi da suka saka mata. Sun saka mata Pi har guda 238 kusan da tara kawai. So kun ga kuwa a kan wannan moto guda ɗaya na dala, na yuan miliyan 10. So yuan miliyan 10 kun juya shi zuwa naira, ya kamata mu duba shi a naira da 10 million 123 123 times 63, so wajen 600 dala, naira dubu miliyan 630 kuɗinta kenan, naira miliyan 630. So naira kusan miliyan 630 muna mana approximately ne, so ba asalin dai daidai da daidai nake mana ba, amma dai duka kowa ma yana ana so muna so mu ga kamar makamancin farashin. To naira miliyan 630, so Pi guda 238 ko da tara ma da mu ce. So gaskiya ya yi tsada sosai matuƙa. So kaga ba za a karɓi wa'innan a wa'innan farashin ba. To dai wa'innan da muna dubawa ne kamar yadda nake faɗa nake maimaitawa, yanayin irin abubuwa na kasuwanni wanda mutum zai iya shiga ya je ya saya kai tsaye ba sai ya nemi wani ba. Ga wa'inda kuma ba su sani ba, gaskiya abu ne mai matuƙar muhimmanci in za ka sayi abu ka nemi wanda ya sani a unguwanku ne, amma babu a unguwanku, ko da mu da muke irin wa'innan ƙoƙarin mu tunashar da mutanenmu, mu nuna musu yadda abubuwan yake, za ka iya ma mutum magana, ku je ku zauna, amma da mai unguwanku ne, a je a zauna kusa da mai unguwa. Wannan wani ne a cikin wa'inda muke abu ya zo dai saya mana abu, so mai unguwa ka taimaka ka sa hannu, shi dai saya mini, so sai a saya, ko ba haka ba? To dai wa'innan kun ga su, ga wa'innan su ma suna cikin motoci masu tsada a duniya, a Lambo. Ga su nan kun ga sun saka musu wani 88 ne, 86 ne. To dukansu dai su ma sun riga sun yi tsada, bai kamata su kai haka ba. Wanda muke tunanin kamar Lamborghini, akwai wanda maybe za ka sa Pi guda biyu, guda ɗaya ma ka sayi wata. So gaskiya wasu da yawa da yawa sun yi tsada. So ga su nan dai kowane kamfani ne ina ɗan ƙoƙarin nuna mana saboda mu ga yanayin yanda motocin suke da kuma yanayin yadda aka sassaka. So kun ga wa'innan su ma ba laifi, ga kamar wannan Audi ne ko ma menene dai, ga su nan. To abubuwa ne wa'inda suke so mutane su ƙara fahimtar abubuwa kaɗan daga cikin irin wa'innan online. Ba wai ka riga ka tara Pi ba, a'a. So yanzu bayan ka tara Pi ɗinka, yana da kyau kuma ka ƙara zama ka san ya ake sayayya online, kai ma za ka iya saka naka ka siyar. To wannan ba abu ne mai kyau ba, kuma ba abu ne mai wahala ba. Kuma mutanenmu ya kamata mu gane ba fa an mana abu mu dai kawai kullum mu saya kamar yadda mu muke yanzu rayuwar mu a ƙasar nan na Najeriya, mu saya kawai kullum mu fitar da kuɗin mu. A'a, mu ma mu fitar da kayan mu mu sayar, saboda shi ne ake iya zama lafiya a rayuwa. In ka ce kullum sai dai ka saya abu, kai ba za ka iya ƙirƙira ba, kai ba za ka iya sai da naka ba, to gaskiya kana cikin matsaloli, ba ma matsala guda ɗaya ba. To wannan kenan kaɗan daga cikin ɓangaren motoci. Ina ganin kamar ya isar ma wannan yayin da aka ɗan nuna wannan haka. Bari dai mu duba wannan, wato Range Rover, Land Rover kenan kamfanin su. So ga su nan dai abubuwa ne wa'inda masha Allah, amma dai sun yi tsada gaskiya ƙwarai da gaske. To in muka je wajen agogo, haka za mu shiga komi ko ina ne, haka za ka shiga ka ga koma menene kake so. Ga wa'inda suke son wayoyi, ya kamata mu duba wayoyi masu son Apple, a Huawei dai, saboda mu ma muna cikin wanda suke son irin wayoyi, mutanenmu wato na arewa. So wayannan kun ga gashi nan, wannan waya normal dai tana kai 700,000 bakwai da wani abu har takwas, har fiye ma da haka, ya danganta da yanayin ta, wato iPhone 13 Pro. So amma gashi nan wannan su saka mata 0.1, duk da haka ita ma ta yi tsada gaskiya. Muna so kayayyakin ya zama ba su kai haka tsada ba. Ni dai da Pi ɗina a wayannan abubuwa da nake nuna muku ba zan sayi ko guda ɗaya ba, saboda ban ga wanda ta yi daidai da kuɗin da zan saya ba, saboda duka sun mun tsada. Ni Pi ɗina, in zauna da Pi ɗina ya fi mini lafiya, ya fi mini sauƙi. To.
Irin abubuwan dai da suke tafe kenan, kuma kasuwanni kenan. Kuma kowane lokaci za mu dinga ƙoƙari mu ɗauko muku kasuwanni ɗaya biyu ɗaya biyu. Wannan laptop ne, kamar yadda muke gani, laptop ne na Apple, wato MacBook Pro. So su ma dukansu dai sun riga sun ɗan yi tsada. So kaɗan kenan daga ciki, amma kuma kafin taƙaita mana, ya kamata in nuna mana yadda maybe mu je har inda za ka danna ka saya, kamar yadda muka gwada a Pychain Mall. Wato in kamar yanzu ina so in sayi laptop ɗin nan, in na danna kan laptop ɗin haka, ko kuma mu je mu gwada shi a agogo, tunda mun riga mun shiga wajen laptop agogo kuma mu duba ko guda ɗaya ba. So in ka danna kamar yanzu nan, sai ka duba wani kamfani kake so na agogo, sai ka shiga. Bari in shiga Gucci. So in ka shiga kamfanin agogo, su ma ga su nan dai da tsadan su suka fito. So in za ka saya, sai ka danna kan agogo. In ka danna kan agogon, wato wannan da China ne gaskiya, muna fatan za su iya fassara shi ya zama da Turanci ma, ko kuma in suka zo a future update da za su yi, su gyara shi ya zama za ka iya mai da naka Turanci. Ba amma dai ko ba komai, ga waɗanda suka saba saya da sayarwa, duk wanda ya ga wannan ɗan alamun kwando mai tayan nan, duk wanda ya ga alamun kwando mai tayan nan, wato wannan kwando mai tayan nan, duk wanda ya ga wannan wajen, wato ya san cewa waje ne wa'inda ake dannawa in za a sayi abu. So sai ka danna shi. To in ka danna shi, ga shi nan guda nawa za ka saya. Kun ga gashi ya nuna guda ɗaya a nan, kamar yadda muke gani, gashi a nan da ya saka mana one. So mutum zai iya ƙarawa ya zama biyu. Gashi nan biyu, uku, huɗu. Sai ka faɗi guda nawa kake so ka saya. To ya kamata su saka mana har da kala ma, in kana son za ka saya wani kala kake so. Amma bari mu je gaba, sai in ce guda huɗun nan, sai ka danna. Wato shi wannan da na danna, duk da ban karanta ba, yana nufin buy ne. So kaɗan kenan daga ciki. Wannan yana nuna maybe wa profile ɗina ne da ban sa ba. In saka first name ɗina a nan, in saka second name, in gyara profile ɗina kafin sai in yi order da zan yi. To duk da duk dai abin da zan kawo mana kenan a wannan bidiyo. Na kawo mana kasuwanni guda biyu. So mu haɗu a bidiyo na gaba, zan mu kawo dukkanin kasuwannin, kuma zuwa gaba mu ci gaba da nuna wasu kasuwanni ne kayan su yake da sauƙi wanda za a iya saya. Ina muku fatan alkhairi. Suna na Yunusa Boto, Arewa Pioneers. Na gode.